سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فيقول المؤلف رحمه الله تعالى: باب الاستسقاء. Babin da yake magana akan sallar sha da fari ko sallar roƙon ruwa. Wannan sallah ce da ake yin ta idan ruwa ya yi jinkiri ko ya ɗauke, sai mutane su yi sallah don neman Allah ta'ala ya sauko musu da ruwan. To ka gani, wannan tun lokacin Annabi sallallahu alaihi ake wannan sallah, kuma gashi har yanzu ana yin ta. Wannan yana daga cikin abin da yake gasgata abubuwan da Annabi sallallahu alaihi ya zo da su, domin duk ci gaban da duniya ta yi a yau, har yanzu ɗan adam yana buƙatar ruwa. Ubangiji madaukakin sarki ya ce: wa min kulli shay'in waja'alna min al-ma'i kulli shay'in hayy. Rayuwar bata yiwa dole sai da ruwa. Ba wani wanda ya ce to ai yanzu wannan duk da ne, yanzu kam gashi an ci gaba. Sai a ce to ai wacce ayan ta Alkur'ani kenan yanzu ba ta aiki. A duk abin da Alkur'ani ya faɗa, to har duniya ta tashi yana nan yana aiki. Ba Allah ta'ala ya ce: wa anzala minas sama'i ma'an fa akhraja bihi minath thamarati rizqan lakum. To akwai wani lokaci da thamarat za su zama ba arziki ba? Har kullum ma yanzu duniya ma da ta ci gaba, gargaɗi ake wa mutane cewa sauran abubuwan nan da kuke gani ba, man fetur da me da me, akwai lokacin da zai zo ya zama ba shine arziki ba. Zai iya wani za a iya waye gari ya zama duniya ba ta buƙatar abu kaza na ma'adani, za a iya waye gari duniya ba ta san sa. Da can yadda uranium yake da daraja da me da me, sai aka zo abubuwan da ake da shi ba a buƙata da yawa, sai wasu daban, saboda haka sai darajarsu ta sauka. Amma babu wani lokaci da za a zo a ce thamarat ba a buƙatar su. Saboda koyaushe Allah, tunda Allah ya faɗa ya ce rizqan lakum, to shikenan wannan zai tazzama har duniyan Ubangiji madaukakin sarki ta nade, wannan abin yana nan rizqan lakum, saboda Allah ta'ala ne wato ainihin ya faɗa. قال أخبرنا عبد الوهاب بن محمد الكسائي قال أخبرنا عبد العزيز بن أحمد الخلال قال حدثنا أبو العباس الأصم وحول السند، وقال أخبرنا أحمد بن عبد الله الصالحي ومحمد بن أحمد العارف قال أخبرنا أبو بكر الحيري قال حدثنا أبو العباس الأصم قال أخبرنا الربيع قال أخبرنا الشافعي قال أخبرنا سفيان قال أخبرنا عبد الله بن أبي بكر قال سمعت عباد بن تميم يخبر. ناجي عباد بن تميم yana ba da labari عن عمه, daga amminsa Abdullahi bin Zaid, qala kharaja Rasulullah sallallahu alaihi wasallama ila al-musalla yastasqi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya fita zuwa wajen sallah, filin da ake sallar Idi a cikin masallaci muke. Yastasqi, yana addu'an neman ruwa. Fastaqbala al-qibla, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya fuskanci al-qibla. Wa hawwala rida'ahu, ya canja mazaunar mayafinsa ko gyautansa ko gwadarsa. Wa salla rak'atayn, yayi salla raka'a. هذا حديث متفق على صحته، أخرجه محمد عن عبد الله بن محمد، وأخرجه مسلم عن يحيى بن يحيى، كلاهما عن سفيان بن عيينة. وقال أخبرنا أبو عثمان الضبي قال أخبرنا أبو محمد الجراحي قال حدثنا أبو العباس المحبوبي قال حدثنا أبو عيسى قال حدثنا يحيى بن موسى قال حدثنا عبد الرزاق قال أخبرنا معمر عن الزهري عن عباد بن تميم عن عمه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم، cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama kharaja bin nas yastasqi, ya fita da mutane wajen gari ana sallan wato roƙon ruwa. Fa salla bihim rak'atayn, sai salla raka'a biyu da su. Jahara bil qira'ati fihima, ya bayyana karatu a cikin wannan raka'a biyu. Wa hawwala rida'ahu, ya canja mayafinsa. Wa rafa'a yadayhi, ya daga hannayensa. Wastasqa wastaqbala alqibla.
Yayi addu'a, ya nemi Allah ta'ala ya shayar da mutane, wastaqbala alqibla, ya fuskanci alqibla. هذا حديث متفق على صحته، أخرجاه من طرق عن الزهري. وقال أخبرنا الإمام أبو علي الحسين بن محمد القاضي قال أخبرنا أبو نعيم الإسفرايني قال أخبرنا أبو عوانة قال حدثنا يونس بن عبد الأعلى قال أخبرنا ابن وهب قال حدثني ابن أبي ذئب ويونس بن يزيد عن ابن شهاب قال أخبرني عباد بن تميم المازني أنه سمع عمه ياج أمينسا وكان من أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم، shi yana cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ƙarshen girma da ɗaukaka ne a ce wannan sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Babu wani girma, ba wani walittaka, ba wani kusanci, in dai ba biyu ka hada ba. Ce ga ka sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ga ka kuma jinin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya ce wannan kana da wani ƙari a kai. وكان من أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم يقول: خرج رسول الله صلى الله عليه وسلم يوما يستسقي فحول إلى الناس ظهره يدعو الله. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya juyo wa mutane bayansa, ya juya ya kalli alqibla kenan, yana ta addu'a. Wastaqbala alqibla, ya fuskanci alqibla. Wa hawwala rida'ahu, sai canja mayafinsa, gwadansa kenan da ya lulluɓa jikinsa da shi. Wa salla rak'atayn, ya salla raka'a biyu. Qala Ibn Abi Dhi'b fil hadith: qara'a fihi ma ya'ni al-jahr, yana nufin ya bayyana karatu. هذا حديث متفق على صحته، أخرجه محمد عن آدم عن ابن أبي ذئب، وأخرجه مسلم عن حرملة عن ابن وهب عن يونس. قال أخبرنا عبد الواحد بن أحمد المليحي قال أخبرنا أحمد بن عبد الله النعيمي قال أخبرنا محمد بن يوسف قال حدثنا محمد بن إسماعيل قال حدثنا أبو اليمان قال أخبرنا شعيب قال عن الزهري قال حدثني عباد بن تميم أن عمه وكان من أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم أخبره أن النبي صلى الله عليه وسلم خرج بالناس يستسقي له. Ya fita da mutane don ai sallar neman ruwa. Faqama fada'a Allah qa'iman, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tashi ya roki Allah, ya addu'a yana tsaye. Thumma tawajjaha qibala al-qibla, sai kuma ya fuskanci al-qibla. Wa hawwala rida'ahu, ya juya mayafinsa. Fa usqu, sai aka shayar da su. Saboda rahmar Ubangiji madaukakin sarki ga bayinsa, in suka yi addu'a sai Allah ya shayar da su. Dama irin waɗannan abubuwan suna zuwa da dalilai da dama. Wani lokacin saboda abin da mutane bima kasabat aidina, saboda wasu abubuwan da muke aikatawa a ban ƙasa din, sai Ubangiji madaukakin sarki su dan soyayyarsa ga bayi sai yi musu wani abu da zai ja hankalinsu, ya dawo da su kan hanya, ya sa su koma zuwa gare shi. Wani lokacin kuma don Ubangiji madaukakin sarki ya nuna ƙarfin ikonsa, kowa ya gane cewa baya da mafaka, baya da maguda, baya da wani iko, baya da wani ƙarfi, ba wayo, babu dabara in ba tasa ba. Duk abin da za a yi da wani kwane-kwane da boye-boye da gargame-gargame, duk a yi a gama. Abin da ake tunani ko zai faru ko za a yi a gabe yi. To sai bawa in yayi irin wannan, ba a raba mutum da yin yan dabarunsa. Amma abin da ake nufi shine duk lokacin da kai ma dabara ta kaga ba to ka koma ga Allah. Fafirru ila Allah. Mutum ya gudu ya koma ga Allah. Ubangiji yana da tausayi ga bayinsa. Tausayin bayinsa shi sa mu ma Allah madaukakin sarki ya saukan mana da ruwa sati 2 ko sati 3 da suka wuce. In ba haka ba mutane an shiga tashi hankali. Ko kuna kan tituna ne ba ku ganin gonaki ko? A waɗanda suke cikin inda gonaki suke suna cikin tashin hankali, sun san cewa da ba dan wannan ruwan da aka yi ba, ba ƙaramin fitina mutane za su shiga ba. Sai Ubangiji maɗaukakin sarki cikin rahamarsa da baiwansa sai ya kawo ruwa a cikin Oktoba kamar a August. Ana yin ruwa kamar a August, ana yin hazo kamar a Disamba. Kai ka sani wannan ruwa ɗin jin kai ne da Ubangiji maɗaukaki. Kuma aka yi shi mai yawan da har yanzu akwai danshinsa. Da yawa abin da da an fitar da rai da shi na amfani, sai mutane masu su kuma suka zo suna ta murna, suna Suna godiya ga Allah cewa Allah ya duba idan mutane, ya dubi ba. To ka gani, mana har yanzu wannan ruwan dai da Allah madaukakin sarki shekara dubunnai da dai har yanzu shine mutane suna buƙatar, kuma in Allah ya riƙe shi sai a shiga tashin hankali. قال أخبرنا أبو عثمان الضبي قال أخبرنا أبو محمد الجراحي قال حدثنا أبو العباس المحبوبي قال حدثنا أبو عيسى قال حدثنا قتيبة قال حدثنا حاتم بن إسماعيل عن هشام بن إسحاق وهو ابن عبد الله بن كنانة عن أبيه قال أرسلني الوليد بن عقبة وهو أمير المدينة. وليد بن عقبة يا أيكا أنا لوكتشن ينا سركي أمدينة إلى ابن عباس، يا أيكين وجه عبد الله بن عباس، أسأله إن جاء إن تنبيش عن استسقاء رسول الله صلى الله عليه وسلم، cewa yaya Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gudanar da sallar roƙon ruwa. Fa ataituhu, sai na zo wajen Abdullahi da Abbas. Fa qala inna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam kharaja mutabaddilan mutawadi'an mutadarri'an sallallahu alaihi wasallam. Abdullahi da Abbas ce yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fita da zai je sallan neman ruwa din, ya fita ne da shiga wacce ta yi nesa da ƙawa ko wata fitacciyar shiga. Annabi sallallahu sai saka wasu kaya waɗanda suke wato ba a kallon su a wasu kaya na ado ko na wato ainihin ƙawa ko na kwalliya ko na ɗaukaka. Mutawadi'an, yadda ma Annabi sallallahu ya fito da irin yanayin tafiyarsa, wato ya fito yana mai tawazu, daman sifarsa ce. Mutadarri'an, yana mai kankan da kai. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a yanayin yadda ya fito duma da kankan da, saboda waye ya sako da ruwa? Ba wanda ya ba wanda ya shi sa Allah ta'ala ce ni ne, shine wanda yake sauko muku ruwa daga sama. In baka gane wane ne Allah ne ba, sai ce maka wanda yake sauko maka ruwa daga sama. Ka gane duk a waɗanda kake tare da su a ban kasa da duk waɗanda suke bugan ƙirji su ce za mu yi kaza, muna yin kaza, muna yin, ba wanda ya sai sako maka da ruwa daga sama. To sai ka kankan da kanka, ka ga Ubangiji madaukakin sarki cewa ya Ubangiji, mun sani da ba wanda ya isa, ba wanda yake da iko ba kai ba. Hatta atal musalla, har sai da ya zo wajen sallah, falam yakhutub khutbatakum hadhihi, amma bai khutba irin wannan khutbar taku ba, walakin lam yazal fi du'a'i, bai gushe ba yana ta addu'a, wat tadarru'i, yana ta kankan da kansa, wat takbir, yana ta kabbara, girmama Ubangiji madaukakin sarki. Wa salla rak'atayn, sai salla raka'a biyu, kama kana yusalli fil eid, irin yadda ake yin sallar Eid. قال أبو عيسى الترمذي يجي هذا حديث حسن صحيح. وفي رواية حتى أتى المصلى، هل يزوج مصلى فرقي على المنبر سيهو كم منبر. قال رحمه الله، إمام البغوي رحمه الله يجي السنة في الاستسقاء، abin da yake tanadi na sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam dangane da sallar sha da fari shine an yakhruja ila al-musalla, liman shugaba ya jagoranci mutane a fita wajen sallah, fa yabda'u bis salati, sai a fara yin sallah, fa yusalli rak'atayn, sai a yi sallah raka'a biyu, mithla salati al-eid, kamar yadda ake yin sallar Eid wajen kabbarorin da ake. Yukabbir fil ula sab'an, zai wato za a yi liman zai kabbara bakwai a raka'a ta farko, siwa takbiratul iftita, banda kabbara farko da aka fara, kamar yadda ake sallar Eid. Kanka damu, ba haka Malikiya suka ce ba. To mu da muka yi ba haka muka yi ba, to ba haka Malikiya suka ce. Wa fi thaniya, a raka'a ta biyu kuma, khamsan, ay kabbara biyar, siwa takbiratul qiyam, banda kabbarar tashi, ya tashi raka'a ta biyu, Allahu akbar, ta tashi, sai kuma ayi guda biyar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allah, ayi guda biyar. Wa yajharu fihi ma bil qira'ati, ya bayyana karatu, thumma yakhutubu, sannan ya khutba. Yurwa dhalika an Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam, an rawaito hakan daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wa an Abi Bakr wa Umar, an samu hakan kuma Abubakar Siddiq haka yi, Umar al-Faruq haka yi, Wa Ali da Ali bin Abi Talib, annahum kabbaru fil eidain wal istisqa sab'an wa khamsan. Haka suka yi kabbara a sallar idi da sallar istisqa, raka'an farko kabbara bakwai, raka'a ta biyu kabbara biyar. Wa jaharu bil qira'a, sun bayyana karatu kuma. Wa ilayhi dhahaba Ibn al-Musayyib wa Umar bin Abd al-Aziz wa Makhul, wa huwa qawl ash-Shafi'i wa Ahmad. Imam Shafi'i akan haka ya tafi, Imam Ahmad ma akan haka ya tafi. Wa dhahaba ashabu ar-ra'i, su ko Ahnaf ma abin da suke gani, ila annahu la yusalli, ba ya sallah, wa du'a salatul istisqa, du'a'ul istisqa, addu'a ne, bal yad'u, za a yi addu'a ne kawai. Wa qala ba'dhum, wasu suka ce yusalli rak'atayn, a za a yi sallar raka'a biyu ka sa'ir salawat, kamar yadda ake sauran sallar nafil biyu. Wa huwa qawlu Malik, shine fa kuma magana Imam Malik. Shi sa nan za a je sallar salatul istisqa, ana zuwa ne a yi sallah raka'a biyu kamar yadda ake sallar nafila. Ba za ka gani ana takabbarori a raka'a farko an yi kabbara bakwai, a raka'a ta biyu an yi kabbara biyar ba, ba za ka gani haka ba, saboda ba haka magana Imam Malik take. Imam Malik kuma yana da dalilin da ya faɗa haka ko? Wa dhahaba qaumun ila annahu yuqaddimu al-khutba ala as-salah. Wasu suka ce a za a fara yin khutba ne kafin sallah, kama fi salatul jumu'a, kamar yadda ake sallar juma'a. Wa huwa qawlu Umar bin Abdul Aziz wa Abi Bakr bin Muhammad bin Amr bin Hazm wa jama'at. Wa sunna an yakhutuba khutbatayn, yana cikin sunna yayi khutba guda biyu. Thumma fi athna'i al-khutba ath-thaniya, a khutba ta biyu yana cikin yinta, yastaqbilu al-qibla, sai fuskanci al-qibla, wa yuhawwilu rida'ahu, sai i canja rigansa ko mayafinsa ko gwadansa. Fa yaj'alu asfala ma ala janibihi al-aysar, sai i sanya ƙasan ɓangaren hagu, ala atiqihi al-ayman, ya maida shi kan kafadarsa ta dama. Wa asfala ma ala janibihi al-ayman, sai ɗauko kuma ƙasan ɓangarensa na hagu, ƙasan mayafinsa na hagu, ɓangaren hagu, sai i sanya shi ala atiqihi al-aysar, sai dora shi akan kafadarsa ta hagu. To wannan yayi abu guda biyu kenan. Mana ya juya mayafinsa. Annabi sallallahu alaihi wasallam, wannan na farko ya nuna cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam yana sa gwado, yana sa riga, yana sa gwado kuma. Wannan kuma lokacin gwado ne ya yafa. Saboda haka da aka zo sallan sai zama ya canja, wa hawwala rida'ahu, ya canja mayafinsa. To idan mutum yana shimfiɗe da mayafi ko ya yafa mayafi haka nan ya sa gwado, kaga yana shigar da ɗaya ciki ɗaya kuma a waje, ko ya sa ɗaya akan kafaɗansa ta dama, ɗaya akan kafaɗansa ta hagu. Haka ake yafa, kamar yadda mutane suke yi idan ana aikin hajji ko umra. To sai ya zama an canja wannan yafawar, sai a ɗauko ƙasan ɓangaren dama sai a ɗora shi akan ɓangaren hagu. Wannan yana nuna yanzu bayan an canja mazaunansu haka, sannan kuma an canja sama da ƙasa, ƙasa ta dawo sama, sama ta dawo ƙasa, sannan ɓangaren dama ya dawo hagu, ɓangaren hagu ya dawo dama. An gane? Shi ne malamai suka ce mutum zai yi haka. Wasu ma suka ce uku ake, wato za a yi ƙasa ya dawo sama, sama ya dawo ƙasa, dama ta dawo hagu, hagu ta dawo dama, ciki ya dawo waje, waje ya koma ciki. Aka shi ne da a canja wannan abin nan mayafi ne mutum ya canja. Suka ce idan mutum ba mayafi ne mutum ya saka ba, ko riga ce, to iya abin da za a iya canja ta sai a canja ta. Yana iya yiwa a sa ta a baibai. Ai kaga sa riga a baibai nuna kankan da kai ko? Saboda adar riga da kyan ɗinkinta da mai yana ina ne? Yana gabanta ne ko? So in aka juya ta aka sa ta a baibai ko aka saka ta gaba a baya, duk gaba ɗaya za ta zama da ta ba da wani yanayi na nuna ƙanƙan da kai. Sannan kuma malamai suka ce kuma akwai tafa'ul. Tafa'ul din shine fata na gari, cewa yadda muka canja wannan mayafinmu, muka canja yanayinsa, muka canja yanayin rigan, muka har hula ma aka ce ka cire hulanka ka juya ta ka saka. Idan za a yi abin nan, in kana da hula ka juya ta baya ka saka hulanka a baibai, Cewa tafa'ul ne, ya Ubangiji, yanda muka canja yanayin shiga muka canja mana yanayin da muke ciki, shine tafa'ul. Annabi sallallahu alaihi ya ce yana baya son canfi, amma yana son tafa'ul, shine yin abu da fatan abun alkhairi ga wani abu, da yin wani abin alkhairi da gwama shi da wani lokaci na alkhairi dan alkhairai su haɗu. To wannan shine abin da ake cewa alfa'alul hasan. To Annabi sallallahu alaihi wasallam yana son wannan. To shine wa hawwala, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya canja, fa yahsul bihi at-taqlib wa at-tankis. Anan abubuwa guda biyu sun faru, juyawa da kuma sama ta koma ƙasa, ƙasa ta koma sama. Hada idza kana ar-rida'u murabba'an, wannan idan ya zama mayafin buɗaɗɗe ne kenan, kamar zani, gyautan zani wanda yake da makama huɗu. Fa in kana mudawwaran qallabahu, amma idan a dinke yake ko kamar riga ne, to sai in juya shi, sai in juya shi. Juya ɗayan biyu ne, ko in juya shi a yadda ake cewa gaba a baya, ko kuma in juya shi bai bai, duk gaba ɗaya taqlib. Saboda ɗan riga ce ba za a yi tankis ba. Tankis shine sama ya dawo ƙasa, ƙasa ya koma sama ko. Wa man nu'ammirhu nunakkisu fil khalq, wanda muka ba shi shekaru shekaru ya tai, sai kuma ya girma ya girma sai da yaro ko ya tafiya da kafa biyu sai da kafa nawa? Uku. Wanda girma ya koma da kafa huɗu, da kafafuwansa da kafafuwan mutum biyu da suke riƙe da shi. Shine nuna kisu ke kenan. Rayuwar tami ta juyo, ta juyo da can, wata girma ya ƙarshe ya koma mai rarrafe. Shine nuna kisu bil. So tankis shine sama ya koma ƙasa, ƙasa ya koma sama. To a riga ba zai yiwu, ba za a iya yin tankis ba, sai dai a yi mai taklib. Za a yi yin taklib. Taklib ɗinta za a yi a juya ta gaba ya koma baya, za a iya kuma juya ta ciki ya koma waje, ya zama ta zama bai bai kenan. Na? A wa malamai suka ce ma baka ji an ce sai ana man khutba ta biyu ba, saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam sai da ana ce, malai ce thumma tufidu tarahi wat tartib, yana nuna cewa sai da aka yi wannan sana aka yi wannan, sai da aka yi wannan sana aka yi wannan. Haka malamai sun tattauna wannan masa, suka ce tunda aka ce thumma yana nufin a lokacin sai da aka yi kaza aka kaza, sannan aka zo gurin juyawa, sannan aka yi wannan. هذا إذا كان الرداء مربعا، فإن كان مدورا قلبه ولم ينكسه، وهو أن يجعل ما على آتقه الأيمن على آتقه الأيسر، يجويش، وما على آتقه الأيسر على الأيمن. وإذا استقبل القبلة، إن يفسكن القبلة وحول رداءه رفع يديه فدعا سرا، سي الدعاء كما أسرنشي. وقال أحمد وإسحاق يجعل اليمين على الشمال والشمال على اليمين ولا ينكس. زي تحويل دين كوي تقليب، amma ba zai tankis ba, shine ƙasa ya koma sama, sama ya koma ƙasa. Wa qawlu Malik qaribun min faɗin Imam Malik ba dai kusa kusa yake da wannan. Na.
Wannan sunna na hana yin tsarin da ake canza ko yan mutum mutum ya fi kaɗai ga ita wannan sunna ko kuma a ina shiga wani yanayi ni ta Allah ya canja min zan iya sannan mutum guda uku haka nan ina daji ana.
Ha, wannan khasun bil istisqa ya keɓance, ya ce yanzu wannan ya keɓanci sallar istisqa ne, ko kuwa idan wani lokaci ana tare da wasu shugabanni marasa tausayi, azzalimai, duk inda suka ga talaka zai numfasa sai an bi an toshe. A ce ai yanzu ana samun sauƙi a gas, sun kada shi da janareta sai sauƙi. Mutane suka ce mai yayi wahala, bara koma kan gas. Sai ce ai wallahi kasa kilo 1 na gas sai ka kwana 2 3 kana ta amfani da shi, ce kwa gai. To wai in an zama an samu kai a irin wannan halin, ana iya fitowa a yi sallah, kowa ya juya rigarsa, a ce Allah ka juya mana. Ce a'a, ba za a iya yin haka ba, ba za a iya. So da wannan Annabi sallallahu alaihi bai taɓa yi, an sami irin waɗannan yanayi din. Kaga kalle lokacin da Annabi sallallahu alaihi suke a Makka da wahalar da suka shiga da abin da suka shiga da halin da suka sami kai, amma ba yi wannan ba sai a salatul istisqa. Na. A su ma suna yi, akwai riwaya ta cewa hawwala rida'a wa hawwalu. Eh.
وروي عن عباد بن تميم عن عمه في حديث الاستسقاء عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: وحول رداءه وجعل عطافه الأيمن على آتقه الأيسر. Yaje sanya yankin mayafinsa na dama akan kafadarsa ta hagu. Wa itafahu al-aysar ala atiqi al-ayman thumma da'a Allah, sannan sai roki Allah. قال أخبرنا أبو الوهاب بن محمد الكسائي قال أخبرنا عبد العزيز بن أحمد الخلال قال حدثنا أبو العباس الأصم وحول السند وقال أخبرنا أحمد بن عبد الله الصالحي ومحمد بن أحمد العارف قال أخبرنا أبو بكر الحيري قال حدثنا أبو العباس الأصم قال أخبرنا الربيع قال أخبرنا الشافعي قال أخبرنا عبد العزيز بن محمد الدراوردي عن عمارة بن غزية عن عباد بن تميم قال: استسقى رسول الله صلى الله عليه وسلم وعليه خميصة له سوداء. قال صلى الله عليه وسلم ya saka wata riga wacce take mai zane-zane, wacce riga ce take da buɗaɗɗen gaba. Fa arada an ya'khudha bi asfaliha fa yaj'alahu a'laha, da ya nufin ya ɗauko ƙasan ta ya mai da shi samanta kamar yadda ya yi wa mayafinsa. Fa yaj'alu a'laha, falamma thaqulat alai, sai hakan ya yiwa saboda ba mayafi ba ne ba. Falamma thaqulat alai qallabaha ala atiqi, sai juya ta akan wuyansa kawai, bai ɗauko ta ƙasan ya mai da ita sama ko ya ɗauko ɗaya ɓangaren ya mai da shi sama. Kenan wannan ya nuna gwargwadon abin da mutum zai iya, abin da ake so kawai ya zama ya juya wani abu na jikin tufafinsa. Hakaza rawahu Shafi'i mursalan wa qad ruwiya musnadan an Abbad bin Tamim an ammihi wa ta'awwalu tahwilahu ar-rida ala madhhab at-tafa'ul. Malamai sun yi tawilin ko sun yi fassara, sun nuna manufa ko fa'idan canja mayafin nan nasa da shi yayi shine akan tafa'ul, cewa fata na gari irin yadda suka yi ya zama wannan abin shi ma ya faru ga su. Liyanqaliba ma bihim min aljadabi ila alkhasb, dan a canja halin da suke ciki na fari zuwa halin yabanya da kuma samun ruwa. Ina wannan tafa'ul kamar yadda aka faɗa, shi sa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake canja wa mutane suna. In mutum ya ce sunansa Harb, ya ce bal anta sa, ko Hazan, ya ce bal anta, saboda ana ta faɗanka Hazan, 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 wannan abin tafa'ul ɗin tasha'um ne, sai ka ga wani abubuwa marasa kyau kuma yana taɓa mutum. Isa ko kuma wato ya zama wannan abin da ake faɗa ɗin sai ta bin mutum kuma saboda bakin mutane da suke ta faɗa kullum a ce Hazan, Hazan, Hazan. Annabi sallallahu alaihi duk wanda ya ji shi da wani suna mara kyau sai ya canja masa. Mutum ɗaya ne Annabi sallallahu alaihi ya canja masa suna, ya ce masa sunan ka, ya ce Hassan, ya ce bal anta Sal, ka canja sunan ka. Sai ya ce a'a ya Rasulullah, ni ina son ci gaba da zama da sunan da mahaifina ya samu. Dangin Sa'id bin Musayyib ne ya ce wallahi har yanzu muna cikin wannan bakin ciki da damuwar ta wancan mutumin sahabin nan da bai canja sunansa ba. Abin shawara ne Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bashi, ba umarni ba ne ba. Ce kai ya zaka sunan ka ya zama Hazan, ka canja mana ka zama Sal. Ya Rasulullah, na kusa ya riƙe sunan da mahaifina ya samu. Su Laraba suna da wata ɗabi'a, wato zaka ji sunayen ƴaƴansu sunaye ne marasa kyau. In ka ji suna mai daɗi to na bayin su ne. In dai ka ji Balarabe yana kiran suna mai daɗi Sahal, to za ga bawansa ne. Amma in dai ka ji ce Asad, Namir, Hazan, Shaddad, da wannan ɗansa ne. Wai ce usammi ibni li ghairi, ni in na sa ɗan ɗana ina sa masa suna ne dan ya aiki akan wani, ya tsananta wa wani. Wa usammi abdi li nafsi, ɗana bawa na kuma sai in sa masa suna mai daɗi tun da ni zai wa hidima. Sai zama kaga sun yadda cewa suna yana tasiri kenan. Shi sai su sa ƴaƴansu suna masu zafi, wai saboda da wannan za su ringa kai wa sauran mutane hari, da wannan za su ringa matsa wa mutane da ƴaƴansu, sai su je cikin mutane su matsa musu. Amma bayan su da za su zauna su yi musu hidima, Sai su sa musu suna mai taushi, mai sanyi, mai laushi, saboda su kuma su za su yi mu'amala da su kai tsaye, saboda ka sai su mori wannan laushi ne, su kuma baro mutane jangwangwama. Na ƙwarai da gaske ana har yanzu wannan abin yana nan. Za a canja wa mutum suna, za a iya canja gari suna ma. Kwanan nan ba ka tsana an canja wani gari suna mara daɗi ko? Yawwa. To in suna ya zama mara daɗi, Annabi sallallahu alaihi ya canja suna mara kyau, ya canja sunan da yake akwai taskiya a ciki. Kaga Zainab sunan Tabarra, har Annabi sallallahu alaihi in ya fito ta ce kharaja min indi Barra, da sai Annabi sallallahu alaihi ya ce ta canja sunanta, saboda akwai taskiyatun nafs, fala tuzakku anfusakum huwa a'lamu biman ittaqa. So in suna ya zama akwai wato a taskiya a ciki, akwai mutanen da suka soki Nafi' Maula Ibn Umar, suka ce sunansa akwai taskiya a ciki, domin Nafi' mai amfani ko, suka ce sunansa akwai taskiya, kamata ya canja sunansa. To in suna akwai taskiya, nuna mutum na Allah ne, ko mutum kaza ne, ko ba dama ne, ko kaza kaza, to wannan sunan ma ya kamata mutum ya canja shi. Idan kuma suna ba mai kyau ba ne, ko akwai mummunan ma'ana a tattare da shi, shi ma mutum zai iya canja ko sunan mutum ko sunan gari. A asalin Madina sunanta Yathrib ai, amma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya canja mata suna ta koma Madinatul Munawwara. Babu raf'il yadaini fil istisqa, babin da yake magana akan daga hannu yayin addu'an neman ruwa. أخبرنا عبد الواحد بن أحمد المليحي قال أخبرنا أحمد بن عبد الله النعيمي قال أخبرنا محمد بن يوسف قال حدثنا محمد بن إسماعيل قال حدثنا محمد بن بشار قال حدثنا يحيى وابن أبي عدي عن سعيد عن قتادة عن أنس بن مالك رضي الله عنه قال كان النبي صلى الله عليه وسلم لا يرفع يديه في شيء من دعائه. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance baya daga hannunsa a kowace addu'ansa illa fil istisqa, sai a sallan istisqa. Wa innahu yarfa'u hatta yura bayadu ibtai, yana daga hannunsa har sai an ga farin hammatarsa. To wannan abin da Anas bin Malik ya sani kenan. In ba haka ba, Imam al-Bukhari yayi babi ma guda cewa na daga hannu yayin addu'a ko Annabi sallallahu alaihi wasallam, ko da hadisi akwai magana akan su cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce babu bawa baya daga hannunsa sama yayi addu'a ya dawo da su sifran. Wannan ya nuna cewa in bawa zai addu'a ya mai ya daga hannunsa. هذا حديث متفق على صحته، وأخرجه مسلم عن محمد بن مثنى عن ابن أبي عدي قال أخبرنا محمد بن محمد الشيرازي قال حدثنا أبو الحسن أحمد بن محمد بن أبي إسحاق بن إبراهيم الحجاجي قال حدثنا أبو العباس محمد بن عبد الرحمن الدغولي قال حدثنا محمد بن مهلب قال حدثنا عبيد الله بن سعيد قال حدثنا سليمان بن داود قال حدثنا شعبة عن ثابت البناني قال سمعت أنسا قال كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يرفع يديه في الدعاء. Manzo Allah sallallahu ya kasance yana daga hannunsa addu'a hatta yura bayadu ibtai, har a gafarin wato hammatansa. Qala Shu'ba fa dhakartu li Ali bin Zaid fa qala inna ma dhaka fil istisqa. A wannan ai a sallan istisqa ne. Mana shi ba yana nufin daga hannun kawai ba, yana nufin yanda ya daga hannu sosai har wato haƙarƙarin nasa ya fito. هذا حديث صحيح أخرجه مسلم عن أبي بكر بن أبي شيبة عن يحيى بن أبي بكير عن شعبة، ورواه حماد بن سلمة عن ثابت عن أنس أن النبي صلى الله عليه وسلم استسقى وأشار بظهر كفيه إلى السماء. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi nuni da cikin ƴan yatsunsa, bayan ƴan yatsunsa zuwa sama. Wato butunul kaf shine cikin tafi inda kake riƙe abu da su. Zuhuruhu kuma bayan hannu shine zuhur na hannu. To shine sai ce a nan ya ce na ga manzo Allah sallallahu alaihi yana addu'ar sha da bari wa ashara bi dhahri kaffai ila sama, sai yayi ishara da bayan hannayensa zuwa sama. Sai suka ce haka yi. Wasu malamai suka ce a ba haka yi ba, haka yi.
Mana ya daga hannunsa, shi sa Ahnaf sai suka ce wannan fa ba haka ba Annabi sallallahu alaihi yayi yana sani ba ne ba. Ya daga hannunsa ne saboda gajiya har hannun ya lankwaso. Ba wai yayi ba ne dan yana son cewa hannun ya lankwaso. Amma aka ce ai Annabi sallallahu alaihi ba zai gaji da cewa har hannunsa ya lankwaso ba. Ba yi wannan ba. Haka Annabi sallallahu alaihi yayi. Wannan ma ina cikin tafa'ul din cewa yadda ake yi haka din yanzu kuma haka. Su ce abu ya Ubangiji so muke abin da yake sama ya sauko ƙasa, ruwan da yake sama Allah ya zubo mace. Saboda ka yin haka din ba wai Annabi sama yayi ne dan ya gaji ba, yayi ne a matsayin wani yanayi da za a yi addu'a ta sha da fari ko wata addu'a wadda mutum yake buƙatar agajin Ubangiji madaukakin sarki na gaggawa, sai mutum zai iya ɗaga hannunsa ya kai shi har wannan wato ainihin yanayi din. Wa an Umair maula Abi Laham annahu ra'a an-nabiy sallallahu alaihi wasallam yastasqi inda hajar az-zait qariban min az-zawra. Ce ya ga Annabi sallallahu alaihi yana addu'an neman ruwa a wajen wani waje a Madina da ake ce masa hajar az-zait. Wasu duwatsu ne wato da suka fito a wurin, haka suke yanda suke kaman an shafa musu mai jikinsu da mai kwaman kawo ba za ka ga mai kwan ba, amma dai kana ganin kamar wani fenti mai mai da ake shafawa yanzu da ɗan adam ya tunaninsa ya kai ko iliminsa ya kai ga ya san wannan abin. A tuntuna Allah ya yi wannan adam. Duk wani kafin lai da ɗan adam zai yi fa yanzu na adon duniya ko adon wani abu, za ka samu tuni Allah ya yi wannan abu. In wani har haɗa kaloli ne, in ka ga wani tsuntsun sai ka ga ashe har yanzu ba gama haɗa kala ba, har yanzu ba gama haɗa kala. Ka to ga gani ga wannan dutsuna ne Allah ya fito da su haka suke a Madina, amma yadda ka san an fente su da wani abu mai maiko, kuma in ka taba ba za ka ga maiko ba. Shi sa sai mutane suke ce musu ahjaru zait, duwatsun mai. To na gan shi a wurin, wannan gurin yana nan kusa da Zaura inda kasuwar Madina take. Qa'iman yana tsaye, yad'u yana ta addu'a, yastasqi yana roƙon ruwa, rafi'an yadayhi qibala wajhi, ya daga hannayensa suna kallon fuskansa, la yujawizu bihima ra'sahu, bai wuce kansa da su, haka kenan. Hannayensa suna kallon fuskansa. Kaga wannan wani ƙarin yanayi ne kenan. Wa ruya ibn Abbas mawqufan alayhi wa marfu'an, al-mas'ala an tarfa yadayka hadwa minka bai aw nahuma. Ce in mutum yana roƙon Allah, Allah ka bani kaza, Allah ka bani kaza, ce sai daga hannayensa daura da kafadinsa, hakan daura da kafadinsa. Wannan dagawa na du'a mas'ala, addu'ar roƙo, wal istighfar aw nahuma, ko abin da ya kama da haka. Wal istighfar, shi kuwa mutum zai istighfari, an tushira bi asba'in wahida, mutum ya nuna dan yatsansa guda da haka, kamar yadda liman aka ce zai iya yi yana kan mubari in zai addu'a. To shi ma mutum maimakon ya daga hannunsa Allah gafarta ma Allah, zai iya yin istighfari ya daga dan yatsansa guda ɗaya. Wal ibtihal, idan kuma mutum yana ibtihal, neman ɗauki na gaggawa, an tamudda yadayka jami'an, shine mutum ya daga hannayensa gaba ɗaya sama, yana roƙon Ubangiji madaukakin sarki. Wa fi riwayatin al-ibtihalu hakaza, ya ce in kuma neman ɗaukin gaggawa ne, to sai mutum yayi haka, farafa dai sai daga hannayensa gaba ɗaya, wa ja'ala zuhurahuma min mailil wajh, sai saka hanna wato a wannan shi kuma sai saka bayan hannun wato yadda yake kallo fuska, shine haka kenan. Wannan riwayan kamar yadda Abu Dawud ya kawo cewa akwai yanayin da na ibtihal bayan daga hannu a kallo su inda fuska take, ana yi daga hannu kuma a juya su. Wa ruya an Abi Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yad'u bi Arafa hakaza, ya ce Annabi sama yana yin wannan a Arafa, in yana addu'a ya daga hannunsa sama hakan nan, sannan kuma ya juya hannunsa hakan yana yi. Wa rafa Ali bin Ja'ad yadayhi batinahuma ila al-ard, ce Ali bin Ja'ad shi ya daga hannunsa cikin su ya kalli ƙasa, wa zahir kafi ila sama, wato bayan kuma ɗan hannun ya kalli sama. To wannan Imam Shafi ya tafi akan za a yi wannan addu'an a istisqa, shine haka kenan.
Ya zama cikin hannun ya kalli ƙasa, bayan hannun kuma ya kalli wato ainihin sama. Amma sauran malamai suka ce a wannan maganan da ake yi fa shine wancan din na haka, a fita daga hannunsa ya lankwaso su, cewa yanzu bayan hannun yana kallon sama, cikin hannun kuma yana kallon ƙasa bayan ya daga hannu. Babul istisqa bi ahli salahi wa ahli baitin nubuwa. Babun kamun kafa, neman addu'a ta shayar da ruwa da mutanen kirki na gari da kuma Ahlul Bait, ahli baitin nubuwa, iyalan gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam, jininsa waɗanda suke musulmai. To wannan yana nuna hanya ɗaya daga cikin hanyoyi guda uku da aka yadda cewa ai tawassuli da shi. Tawassul bi du'a'i rajulin salih. Sau da yawa akan kai kawo mutane da yawa waɗanda suke ganin cewa akwai wasu ƙarin hanyoyin da za a yi tawassuli, suna kawo wannan hadisi. Waɗanda suke ganin babu wasu ƙarin hanyoyin da za a yi tawassuli bayan uku nan suna kawo wannan hadisi. Kowa yana yin wukan kugu da shi. Wannan ce ai gashi nan ku ce ba za a yi tawassuli ba, gashi nan lokacin Umar ya je ya kirawo Abbas babban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce ya zo ya musu addu'a. Ce a'a, ya kamata ku fahimta, Umar yana nan, Abbas yana nan, amma bai ce ya Allah mun kama kafa da Abbas ba. Zuwa ya samu Abbas ya ce lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam in abu ya taso irin wannan rashin ruwa, wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam yake zuwa mu ce yi mana addu'a. To yanzu kuma ba Annabi sallallahu alaihi wasallam, saboda ka ga kan babbansa, saboda ka kai kuma kai mana addu'a. Yace to kaga wannan wato ba zai bai dace da ku kafa hujja da shi ba, domin da ya ce muna kama kafa da babban ka, shine ce muna kama kafa, ce ya muna kama kafa da babban ka, gashi nan zai mana addu'a. Kaga kamun kafar ba muna kama kafa da babban ka muna roƙonka ba, a'a, muna kama kafa da babban ka yayi mana addu'a. Shine addu'a bi rajulin, bi du'a rajulin salih. Wannan shine abin da malamai da yawa suka tafi akai, wanda kuma yafi zaman lafiya, tunda dai wato babu wanda ya toshe ƙofar tawassuli, ba wanda ya ce ba za a yi tawassuli ba. Waɗanda suke ganin za a yi shi da yi shi da shakhsiyya na wani ja kenan, ce bi jahi fulan. Waɗanda suke ganin ba za a yi haka ba, duk an yadda dai cewa za a yi tawassuli. Mana Ubangiji madaukakin sarki ana kaiwa zuwa gare shi ko a sami abin da yake wurinsa ta hanyar bi kamun kafa. To amma da me da me za ka yi kamun kafa da shi? Shine inda aka tattauna tsakanin malamai ko. قال أخبرنا أبو الواحد بن أحمد المليحي قال أخبرنا أحمد بن عبد الله النعيمي قال حدثنا محمد بن يوسف قال حدثنا محمد بن إسماعيل قال حدثنا الحسن بن محمد قال حدثنا محمد بن عبد الله الأنصاري قال حدثني أبي عبد الله بن المثنى عن ثمامة بن عبد الله بن أنس عن أنس أن عمر بن الخطاب كان إذا قحطوا، عمر بن الخطاب إذا أكسى بفري استسقى بالعباس بن عبد المطلب، sai nemi Abbas na Abdul Muttalib ya musu addu'a. Fa qala, sai yake cewa Allahumma inna kunna natawassalu ilayka bi nabiyyika. Da can in wannan ta taso wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam muke zuwa mu nemi ya mana addu'a, fatasqina, in ya mana addu'a kuma sai ka shayar da mu. Wa inna natawassalu ilayka bi abi nabiyina fasqina fasqo. Gashi yanzu mun zo muna neman amin ba wato manzon mu annabin mu yayi mana addu'a, ya Ubangiji ka shayar da mu. Sai Abbas yayi addu'a ne. Ga riwaya tana na addu'o'in da Abbas bin Abdul Muttalib yayi. Ga wani ce ai a nan babu inda aka ce sai Abbas kai mana addu'a. Ce a wannan riwayan haka. Sauran riwayan ta ce sai Abbas, kamar yadda Hafiz Ibn Hajar al-Asqalani ya kawo, sai ya ce Allahumma innahu lam yanzil bala'un illa bi dhanbin wa lam yukshaf illa bi tauba wa qad tawajjaha al-qawmu bi ilayka. Ga mutane sun zo min in roƙan musu kai limakani min nabiyika, saboda matsayina a wajen dangane da manzanka. Wa hadhihi aydina ilayka bidhunub, ga hannunmu a cike da zunubai. Wa wasina ilayka bit-tawba, muna neman ka ya yafe mana ya Ubangiji.
Fasqina al-ghaytha, ya Ubangiji ka shayar da mu ruwa. Fa ara'at as-sama'u mithl al-jibal, sai kawai sama ta dinga hada girgije kaman duwatsu, hatta aqsabat al-ard, ha aka zubo da ruwa, ruwa ya sauka. Wa 'asha an-nas, mutane suka ci gaba da rayuwa cikin nutsuwa. Wa akhraja aidan min tariq Dawud an Ata an Zaid bin Aslam. Wannan yana cikin wasu daga cikin taqiqat ko shuru da ake abinda ake so a nuna cewa wannan wata riwaya ce guda ɗaya daga cikin riwayoyi na addu'o'in da Abbas, dan a tabbatar maka da cewa Abbas addu'a ne, ba cewa kai an kama kafa da Abbas ana roƙon Allah. A nan ne idan haka kuma ta faru, to a wani wurin, to wannan shine ake buƙatar wato ainihin a kawo dalili. هذا حديث صحيح. قال رحمه الله: وروي عن عبد الله بن دينار عن ابن عمر أنه كان يتمثل بشعر أبي طالب بالنبي صلى الله عليه وسلم. An samu cewa Abdullahi dan Umar ma wata ran ya rera wata waƙa da Abu Talib yayi, waƙa ce mai baiti 110. Yayi ta kuma saboda yana yaban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin ta, da kuma faɗan irin mugun halayen wasu daga cikin Qurayshawan da suka matsa wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a lokacin. A ciki inda ya yabi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa: wa abyada yustasqa al-gamamu bi wajhihi thimalul yatama ismatun lil arami. Yace wannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yustasqa al-ghamamu bi wajhihi, ana neman shayar da ruwa, girgije shayar da ruwa saboda hasken fuskansa. Thimalul yatama, garkuwan marayu, ismatul lil aramili, gatan kuma waɗanda ba su da gata. Ta ce to ya ina Abu Talib ya san wannan ko yake faɗan wannan dangane da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam? Ce wannan yana hakaito wani abu da ya faru ne tun a lokacin jahiliya. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana ma da shekaru kanana, yana tare da kakansa Abdul Muttalib. Da ko a lokacin jahiliya ne, idan aka sami suna yin addu'an sha da bari, kuma idan suna neman su yi addu'an, haka suke zuwa su samu wani babba a cikin su, su sa shi a gaban, ce mu je kai mana addu'a. To shine Abdul Muttalib ya zo yana addu'an, shi kuma manzo Allah sallallahu alaihi yana gefen sa. Shine Abu Talib ya kalle shi ya bari wannan baiti. Yace to ya Abu Talib ya san annabtar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam? Ce eh, Buhaira ya gaya masa, Bahira ko Buhaira ya gaya masa cewa wannan da kake gani akwai wani abu da zai faru da shi na annabta. To daga ya san wannan, shi ma ya faɗa ai: ولقد علمت بأن دين محمد هو خير أديان البرية دينا. Ba Abu Talib yake faɗa haka ba, ce na san cewa addinin nan na Annabi Muhammad shine mafi alkhairin addini. Ce ba dan dai zargi da suka da za a ce kai kaza kai da girman ka, kaga waɗannan da yayin kure ce ya am ka faɗi kalma ɗaya in ce ka da ita a wajen Allah, ta targhabu an millati Abdul Muttalib, yanzu a ƙarshen rayuwarka kuma ka bar gargajiya. Ƙarshe ce bal ala dini Abdul Muttalib. To shine kaga yana faɗan abin Abdullahi dan Umar shine yake hakaito wannan magana cewa ga wata waƙar da wato abin nan ya Abu Talib yake faɗa a cikin wato nuna girman manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Qawluhu ismatun lil aramil ay yamna'uhum min ad-dai'a, shine yana kare aramil, matan da ba su da mazaje, yana kare su daga tozarta ko wulakanta. Wa ruya anna Umar kana yaqulu: Allahumma inna nataqarrabu ilayka bi'ammi nabiyyika wa qafiyati abaihi. Ce ya Ubangiji, ya Allah madaukakin sarki, gashi mun zo muna kamun kafa da ammin manzanka zai mana addu'a, wanda yake kuma ɗaya daga cikin ahalin gidansa ko kuma mafi alkhairai a cikin iyayensa. Wa arada bihi, yana nufin annahu kana tilwa Abdul Muttalib, shi ne cikin ƴaƴan Abdul Muttalib. Wa qad kana shi sa wato wanda duk yake jini manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana da wannan daraja, yana da wannan daraja. To in mutum ya ce shi jinin manzo Allah ne, shi sharifi ne, sai kai masa yaya? Da in ka ce ba haka ba ne, to wani nau'i ne na kazafi.
Domin ya ce shi ɗan wane ne, ɗan wane, ɗan wane, ɗan wane, ɗan wane, ɗan wane, ɗan Abbas bin Abdul Muttalib. Ka ce a ba haka ba ne. Da in mutum ya ce shi alul bait ne, sai ka bar shi shi da Allah. Ba ruwanka da cewa kai baka yarda da shi shari ba ne, ko kowa ya ce sharifi ne, kowa ya zai a ce sharifai bakake, ba abin da ya hana. Ba abin da ya hana sharifai su zama bakake. Hassan bin Ali ya yi aure da yawa na mutane, wanda mutane da yawa ba su san ma sirrin auren nasa. Sirrin auren nasa shine samun alul baiti da yawa. Kowa addu'a yake yi da fata Hassan ya auri ƴansa kuma ta haihu da shi, saboda in ta haihu da shi ya zama alul baiti, jini ya zama jinin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka shi sa ma ya aure, ko kuma waɗannan sun bazu a ƙasashe, sun tafi waje kaza, sun tafi waje kaza, sun tafi waje kaza. So in sun zo Najeriya, sun zo Kano, sun zo ina ne, ba ka da cewa ba za ka yi cewa mutum ba. In har za ka ce ba shi ba ne, sai dai ka ce masa kai na san ka dan gidan wane ne, dan gidan wane ne, dan gidan wane ne. Ƙarshe ka je ka ce ɗan babansa wannan kuma ɗan Abu Sa'id al-Khudri ne ba. Kaga yanzu ka san nasabarsa har ka kai lokacin Annabi sallama bata je ta haɗe da Ali Abbas ko Ali Aqil ko Ali Ali ta bata haɗe da wannan ba. To yanzu kana da iko ka ce kai ba sharifi ba ne, ba ka da wannan ba za ka yi faɗa. Wa kad kana kad istasqa bi ahli al-haram, a lokacin sun mutanen Abdul Muttalib sun nemi cewa yayin musu addu'a, wasu ko sai aka shayar da su. Yuqalu hadha khafiyul ashiya, sai wannan shine wato ainihin jagaba ko tsohon sauran mazan jiya. Idan kana al-khalaqu minhu, idan ya zama wanda ya rage a cikin magabata, ma'khudun min qafawtu ar-rajula idza tabi'tu, qafawtu ar-rajula idza tabi'tuhu, idan nabi shi wasu suka wuce wasu suka biyo baya, to waɗannan su ne ake ce musu qafi. Wanda ya biyo baya an ce masa qafi, to shi wanda ya biyo bayan iyayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ne, kuma ya musulunta, musuluncinsa kuma ya kyautata, saboda haka su suka yi kamun kafa ce. To za mu tsaya nan insha Allah, kuma muna ba da uzuri insha Allah gobe ba za a yi karatu ba da sati mai zuwa, sai sati na sama insha Allah. اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وقنا واصرف عنا شر ما قضيت، فإنك تقضي ولا يقضى عليك، وإنه لا يعز من هديت ولا يذل من واليت، تباركت ربنا وتعاليت. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين، والسلام عليكم ورحمة.